Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 8. Dariya Nu'aima ta yi ganin suna na a can ɗaya tsallaken ba su tsallako ba. Ta san na matsoraciya ce akan tsallakar titi. Shi yasa yanzu ma abin ya bata dariya take ta yi. Su Yusra ma dariya suke don sun san abin da Nu'aima ke ma dariya. Bayan sun tsallaka ɓangaren na biyu na titin, babu mota, suka sa kai za su tsallaka. Da sauri security nan da ya rako yaran nan ya sa hannu ya fusgo Nu'aima da ke ƙarshen tafiya, saboda tawowar wasu motoci guda uku a jere cikin masifaffen gudu. Ta juya za ta yi wa security masifar taɓa ta da yi, duk da ta san ba halinsa ba ne. Suka jira zananniyar ƙarar ɗaya daga cikin yaran, wanda motar farko ta kwashe, yana ƙoƙarin ɗauko gyalen Nu'aima da ya zame a lokacin da security nan ke ƙoƙarin maido ta baya. Ƙuu motocin suka ba da sautin taka birki a tare, yayin da mai napep ɗin da ke bayan su ya bugi motar ƙarshe shi ma. A tare su Nu'aima suka fasa ƙara da rintse idanuwansu, kunnuwansu a toshe da hannayensu. Sai da suka ji tsit, sannan suka buɗe idonsu don ganin ya aka yi. Inna lillahi, suka shiga ambata kusan a tare, saboda hango yaron nan a kwance ƙasa cikin jini. Sun ma manta da titi suke, suka tafi da gudu suka rufe a kansa. Sun kai minti 3 akan yaron suna kuka da jujjuya shi, amma ko mutum ɗaya bai fito daga cikin motar nan uku ba, balle kai tunanin sun san ma abin da suka aikata. Cikin tsananin fushi da zafin zuciyar gado, Nu'aima ta rarumi wani dutse da ke gefen titi, ta nufi motar tsakiya da ke saitinta, wadda kuma ta fi kowace haɗuwa da kyau, ta buga dutsen a jikin gilas ɗin. Amma ko gezo gilas ɗin bai ba. Don haka ta koma ta gaba, wanda ta san insha Allah za ta dace, ta sake bugawa da ƙarfinta. Aiko a take ya shiga tsatsagewa. Ta sake ɗaga za ta buga aka riƙe mata hannu. Basge hannun nata ta yi ƙoƙarin yi ta kasa, don haka ta jiyo bakinta cike da tsiwa. Ido huɗu ta yi da manyan garada masu siffar 'yan damba cikin baƙaƙen suit da glasses, zagaye da ita su shida. Da ka gansu kaga cikakkun marasa imani, don babu alaman ma sun san menene dariya a rayuwarsu. Babu tantama kuma za su iya halaka mutum ba tare da sun ji ko daɗar ba. Ga mamakinsu sai ganin suka yi ta ɗaga dutsen ta buga ma wanda ya riƙe mata hannu a goshi. Saurin sakinta ya dafe goshin nasa da ya fashe a take ya fara zubar da jini. Kusan a tare suka fiddo da bindigoginsa suka nuna ta da shi. Duk da Nu'aima ta san za su iya harbin nata kuma ta mutu, amma sam cikin idanuwanta babu tsoronsu, sai ma masifa da ke cinta. Haka take, ita san bata san tsoro ba. Idan ka ga tsoro ga Nu'aima, to duhu ne ko tsawa ko kuma allura. Ɗas, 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 suka ji sautin buga yatsu a bayansu. Gani ta sun ja da baya daga kusa da ita, amma ba su sauke bindigun ba. Sun dai sanar da kawunansu ƙasa na alamar girmamawa ga koma wane ne mai buga yatsun. Kamar ba za ta juya ba, sai zuciyarta ta bata shawarar ta juya ta ga wani shahararren ƙwallon mara imani da mutunci ne shi ɗin. Sosai Adawiya ta tsorata da mugun kallon da Abdallah ke jifanta da shi. Jikinta ta fara ja baya a hankali, ganin ya fara takowa yana nufota. Ya, Abi, wallahi babu abin da ne da wayarka. Please, don Allah, kar ka da. Ta kasa ƙarasa saboda kiran wayar da aka yi. Shi ma cake tsaya daga bin nata da yake yana kallon wayar. Sweet mommy. Ya hango baro-baro yana yawo akan fuskar wayar kamar da yadda ya saving. Iska mai zafi ya fitar daga bakinsa yana limshi ido. Tsinkewa wayar tai, sai aka sake kira. Yanda bai motsa ba haka ma Adawiya ta kasa motsawa. Kallon wayar take kawai daga nesa, kamar yadda shi ma yake kallon wayar, sai ka ɗauka ga mu suka yi da bom. Sai da momi ta jera Abdallah kira har sau 5 bai ɗaga ko ɗaya ba. Daga ƙarshe ma sai ya nufi wayar a fusace, ya taka ta da ƙafarsa. A take sikirim ɗin ya shiga ba da wani sautin fashewa. Baya Adawiya ta da sauri tana mugun waro idanu, ta buɗe baki da mamaki. Al'amarin bai ƙara firgita ta ba, sai da ta ga ya ɗauki waya ya zare sim card ɗin, ya karya shi gida biyu, ya kuma nufi toilet ya jefa shi ya yi flushing a take. Da sauri Adawiya ta koma inda take da ta tsaya, zuciyarta na mata wani masifaffen bugu, ga wani irin tsoron Abdallah da ya sake shigar ta mai ƙarfi. San ba ta tunanin yana da zuciya irin haka ba, duk da ta san 'yan gidan nasu kowa yana da wannan shegiyar zuciyar, amma ta zata tashi mai sauƙi ce, ganin cewa bata taɓa ganin fushinsa ba. Ta gabanta ya zo ya fice ko kallon inda take bai sake yi ba. Ya buga mata ƙofar da ƙarfi har sai da ta zabura jikinta na karkarwa. Najeriya. Cike da mamaki momi ke kallon wayar tata kamar idanuwanta za su zubo ƙasa. A ranta take rayawa, to me ya samu wayar Abdallah? Ta shiga bai ɗauka ba.
Daga ƙarshe ma sai ta ji ta a kashe. Momi, lafiya? Umar da ya shigo falon ya faɗa idanuwansa akan Momi, wadda ke tsaye tana ta faman juya waya. Saurin ɗagowa ta ta kalle shi, sai kuma cikin sanyin murya ta ce, Umar, yayanku ne wallahi. Ya kira ni bana kusa. Ina ganin ko cikin su Amal wani ya ɗaga. Shi ne yanzu da na fito na ga alama an kira an ɗaga, sai na kira shi. Amma har miss call 5 na jera masa bai ɗaga min ba. Yanzu daga ƙarshe ma sai na ji wayar a kashe. Murmushi Umar ya zauna yana faɗin, kai Momi, to wataƙila baya kusa ne. Kin san fa hidimar yaya Abdallah ba ƙarewa take ba. Na san zai kira ki shi ma. Kai Momi ta girgiza masa. Umar, ba rashin ɗaga kiran ba ne damuwata. Jin wayar a kashe, kuma bayan duk kiran da na sun shiga. Momi, please ki kwantar da hankalinki. Na san insha Allahu babu wata damuwa. Ko dai bai da caji ko kuma network. Kamar za ta sake magana sai kuma ta yi shiru tana jinjina kanta. Tashi ta yi ta mai da wayar a caji, don dama can a cajin ta saka ta ta shiga kicin. Yanzu tana mai da wayar a caji sai ta koma kicin ɗin. Suka ci gaba da aiki ita da masu aikin ta su biyu. Ta bar Umar da ya kwanta akan kujera yana canja channel a falon. Sai dai kuma abin ya ƙi ya bar ranta. Har dare Momi na jiran kiran Abdallah shiru, ta kuma sake neman sa har lokacin da wayar switch off. Tun tana danne damuwarta har ta bayyana a fili. Abba da tun ɗazu yake kula da yanayinta ya tambaye ta ko lafiya? Ba ta yi nauyin baki ba ta yi masa bayanin abin da ya faru. Dariya shi ma ta bashi, ganin yadda duk ta yi wani iri kamar an ce mata Abdallah ya rasu ne. Don haka ya ɗan murmusa yana girgiza kansa, ba tare da ya ce mata komai ba ya ci gaba da cin tuwonsa. Abban Abdallah, dan Allah ko zaka kira min shi da wayarka? Sake kallon ta da kyau, sai kuma ya gyara murya ya ɗauke idonsa. Khadija, ki rage wannan ruɗiyar taki. Yanzu dan Allah Abdallah ƙaramin yaro ne? Maybe bai da caji ne ko kuma ya shiga wata sabgar. Ki yi haƙuri har zuwa safiya idan Allah ya kai mu in bai kira ki ba. A sanyaye ta ce masa to kawai, ba dan hakan ya mata daɗi ba. Sai ma ta tattara kwanukan da ya gama cin abinci ta fice da su. Sai da ta kai kicin sannan ta nufi ɗakin su Amal. Zaune ta same su suna karatu. Amal na ƙara su Imran. Duk shiru suka yi suna kallonta, ita ma kallon su take yi. Amal, waye a cikin ku ya ɗaga kiran yayan ku ɗazu? Kira kuma Momi? Wallahi ban san yaya ya kira waya ba ma. Ni tun ɗazu fa da na ce miki zan je in sake duba Nu'aima ina can wajen ta ɓangaren Hajjani da Yusra. Wani abin ne ya faru? Kai Momi ta girgiza mata tana kallon su Imran su ma. Da ɗaiɗai suka shiga bata amsar cewa su ma ba su ba ne. Kanta ta ɗan dafe, zuciyarta na neman faɗa a ruɗani. Lallai yaran suna da gaskiya. Dan idan ma ta dubi da lokacin da Abdullah ya kira, ai duba sa gidan suna Islamiyya. Kasancewar yau Lahadi, suna yin har ta safe zuwa ƙarfe 3 sannan a tashe su. To in dai suna garin su ma yaran suna zuwa, kuma tun safe du suka fita. Amal ce kawai bata je ba, saboda ta tashi da ciwon mara. Da ya sassauta mata nema ta je duba Nu'aima, kuma sai da aka kusan awa 1 sannan Abdallah ya kira. Ficewa ta ja musu ƙofar tana son tunano ko wane ne ya shigo a wannan lokacin. To amma kuma babu wanda ya shigo din. Daga ita sai 'yan aikinta. Abu ma baya nan. Umar ma ganin da ta yi masa bayan kiran ne ya shigo gidan. Dan tare suka fita da Baba Malam tun safe. Da dai Momi ta ga tunaninta na kai ta wasu nazari daban, sai kawai ta ajiye shi a gefe. Ta bar shi akan uzuri ne ya ma Abdallah yawa. Waya kuma kila sanda ya kira, cikin sauran ƙannansa ne yaran gidan wani ya shigo ya gani ya ɗaga. Da haka washe gari da safe bata bi ta kan kiran Abdallah ba, ta ci gaba da hidimominta kamar yadda ta saba. Abin mamaki kuma har dare bai kira ta ba. Sai ita ce da ta ga dauriyar ta gaza mata, ta neme shi kusan 8 na dare, har lokacin kuma switch off take jinta. Ganin yadda ta zuba tagumi sai Abba ya ji tausayinta. Waya sai yasa ya kira Abdallah, amma shi ma sai ya ji layin a rufe. Sai ya mai da kiran a ɗaya nambar ta Abdallah ta business. Bugu biyu kuwa ya ɗaga, bayan sun gaisa ya ce masa ga Momi. Jim Abdallah yayi kamar ba zai ce komai ba. Sai da Abba ya ce na ce ga momin ku ko? Ko baka ji ba? I'm sorry Abba, network ne. Ba ta to. Miƙa Momi Abba ya, ta amsa zuciyarta na mata sanyi, dan tana matuƙar ƙaunar Abdallah sosai a cikin 'ya'yanta. Sai dai tana ƙoƙarin dannewa ne gudun saka ruɗani a tsakanin 'ya'yanta.
Da kyar Abdallah ya danne zuciyarsa ya gaida Momi, wadda fuska take shimfiɗe da murmushin farin cikin jinsa. Ta amsa masa cike da kula tana tambayarsa ya suke, ina Adawiya. Muryarsa ɗan cunkushe ya ce ta yi bacci, shi ma shirin kwanciya yake. To alhamdulillah, tunda dai lafiya kuke. Amma jiya me ya samu wayarka ne? Na kira sau 5 baka ɗaga ba, daga baya kuma sai na ji ta switch off. A ƙaramin haushi ne ya kama Abdallah ba akan maganar Momi. Bayan sharaɗin da ta gindaya masa mai ƙarfi akan abin da yake tsananin so, shine kuma za ta kira shi?
Yanzu kuma dan ta ga tana kusa da Abba take nuna kamar ba ta yi komai ba? To me za ta faɗa masa bayan wanda ta faɗa masa kuma? Abdallah, lafiya kuwa? Momi ta katse masa tunani. Babu komai Momi. Wayar ce ta faɗa cikin ruwa bayan mun gama waya jiya. Abdallah, ai ni ba mu yi waya. Zare wayar Abba ya daga hannun Momi yana faɗin, haba Khadija. Tunda kin ji lafiyar tasu ai ya isa haka. Baki ga dare yayi ba? Kuma Abdullah yanzu ai yana da iyali. Afuwan abban Abdullah, na sha'afa ne wallahi. Ni sai na ji muryar sama kamar wanda baya jin daɗi. Kallanta Abba ya sosai, sai kuma ya matso da ita jikinsa ya raɗa mata magana a kunnenta. Idanunta ta ɗan zaro waje, sai kuma ta yi saurin miƙewa tana kare fuskarta da hannu, alamar magana tasa ta bata kunya. Murmushi Abba yana binta da kallo har ta shige toilet. Ya ɗan girgiza kansa yana gyara kwanciyarsa. Jikin Na'ima ya yi sauƙi sosai, alhamdulillah. Sai dai har yanzu bata koma sashen su ba, tana sashen Hajjo. Tana dai zuwa ta gaida su da safe, da kuma taya aiki kamar yadda aka hore su. Babu wanda ya mata maganar ya Ebi a gidan. Ita ma ta yi ƙoƙarin dannewa tana jira ta ji daga gare su. Kamar da yadda Yusra ta bata shawara, da ta dame ta da tambayar yadda aka yi. Kwana 2 da samun lafiyar Nu'aima su Momi suka yi shirin komawa Abuja saboda karatun yara. A wannan karan Nu'aima ji ta yi ba ta son tafiyar su Yusra da Amal, don suna ɗauke mata kewar Adawiya sosai. Ta san kuma idan suka wuce za ta koma ita kaɗai ne, ba wani abokin ƙiriniyarta kamar su a gidan, sai ƙanne da yayi. Babu yanda ta iya. Babu yanda ta iya. A washe gari su Amal suka fara wucewa Lagos da safe, da yamma kuma su Yusra. Nu'aima har da hawaye. Hajjo da ta ji tausayinta har ta yi tunanin ko ta bi ɗaya daga cikinsu ne. Sai kuma ta tuna ashe akwai shirin zuwa ganin doctor da suke. Zama ta yi ta lallashinta har ta saki jikinta, yayin da Sajira da suka zo sashen Hajjan suka ɗan rage mata kewar tafiyar su Amal ɗin. Kwanaki sun shuɗe, jikin Na'ima ya yi garas, gidan ya koma kamar dai da su kaɗai. Ita ma har ta tattara ta koma ɗakinsu ita da Adawiya da ke sashen su. Sosai take jin kewar Adawiya, musamman idan ta zo kwanciya ko za ta shiga toilet. Dan ƙa'ida ne kullum sai sun yi faɗa akan bargo da fulo, haka ma shiga wanka, sai sun yi faɗa. Haka dama sabo yake, turken wawa. A yanzu kam sai Muhammad ƙaninta ne ya zame mata abokin hira, da ya dawo daga makaranta ko da yaushe suna tare. Duk da ita ma ta dage wajen mai da hankali a karatunta na Islamiyya. Da a ɗan wannan tsakanin, ba ƙaramin ƙoƙari take akan haddar Ƙur'aninta ba, ga sauran littattafai da ta dage su ma. Wannan karatun shine ya ɗauke ta bizi matuƙa. Don rashin sakewar da su ke mata na damunta, yanzu har abin ya fara raguwa a ranta. Dan ta sha tambayar ɗin ko ta musu wani laifi ne, amma sai ɗin ta shashantar da zancen, ta ƙi ba ta amsa. Haka shi ma Baba Malam baya ce mata komai akan haka. A yaran gidan ma duk wanda ta yi tambayar ina Adawiya ta je, sai su ce mata ta koma makaranta, ya Ebi kuma yana Saudiya. Takan yi shiru, da ita tunanin me yasa za a kai Adawiya makaranta ita kaɗai a barta, bayan kuma tunda suka taso komai tare ake musu. Makaranta da komai da komai tare ake saka su, kuma tare ake musu komai. Wannan tafiya makaranta da ta ji ta Adawiya sai da ta saka ta kuka. Daga ƙarshe ta haƙura tana fatan Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi. Tana kewar ya Ebi sosai, a zahiri da baɗini. Gashi yanzu ba ta da waya, ta kuma kasa aranta wani ta kira shi, ko da ta umce. Dan da idan tana son su magana wayar ta babu caji, da ta take amfani. Shi ma da ya kira ya ji bai same ta ba, zai kira Hajja ko a bata. Amma wannan karan ganin shi ma ko sau ɗaya bai neme ta ba, sai al'amarin ke ta ɗaure mata kai da bata mamaki. Da ta ga dai zuciya tana neman kuntata sosai, sai ta je ta tsare Hajja da tambaya tana kuka. Hankalin Hajja ya tashi sosai, ta zauna tana lallashinta, amma Nu'aima sai ta ƙi sauraron ta. Tana cikin darzar kukan Baba Malam ya shigo sashen Hajja da daddare bayan ya taso daga wajen karatu a masallaci. Tsawa yayi wa Nu'aima, amma ba wadda za ta sa ta firgita ba. Ta yi saurin nutsuwa, hawa yana sake rage-ragen sako mata a kumatu. Ke wai kin koma jaririya ne a gidan nan yanzu? Da za ki zauna ki taya mutane kukan banza da wofi? Ki fita daga idanuna fa Nu'aima, tun kamun na saba miki. Ba ke kika zaɓa kanki hakan ba da kanki? To daga yau, na baki sati 2, ki yi wa shi wanda kika gudu domin sa magana ya turo iyayensa. Cikin tashin hankali Nu'aima ke kallon Baba Malam, bakinta na rawa ta ce, Abba, wallahi ban gudu ba. Don Allah ka saurare ni na faɗa maka yadda aka yi. Ba na buƙatar jin komai daga gare ki Nu'aima. Dan saƙonnin da kika bar mana ma sun ishe mu duk wata amsa. To kin sami yanda kike so. Kin so ki tozarta mu, Allah kuma ya hana faruwar hakan, ya rufa mana asiri. Abdallah ne dai kin ce ba kya so. Allah kuma ya canza masa da waɗanda suka fi ki alkhairi. Sai ki ma wanda kike so magana ya fito a aura masa ke, Ku je can ku ƙarata. Abba. Ta kira sunan Baba Malam jikinta da bakinta na rawa. Sosai kalamansa suka nemi zautata. Ya yi AB ɗin ne ya aure da wata ba ita ba? Kai, ina, ba zai yiwu ba ma. Ta yi maganar a fili tana kallon Hajo, don Baba Malam ne ya ficewarsa. Ka mota Hajjo ta yi ta rungume ta tana lallashinta, tausayinta na ratsa ta. Hajjo, don girman Allah ki min bayani. Wallahi na kasa fahimtar kalaman Abba gaba ɗaya. Da gaske yake ya Abi ya yi aure? Ya auri wata ba ni Nu'aima ba? Hajjo, faɗa min don Allah. Taimake ni ki faɗa min don girman Allah, Hajjo. Ya isa haka Zainabu. Ki nutsi na miki bayanin komai to. Kin ji? Da sauri Nu'aima ta shiga ɗaga mata kai tana share hawayenta da hannu biyu. Hajjo ta riƙo hannun nata. Cikin nutsuwa ta yi mata bayanin komai da ya faru a ranar bayan an waye gari babu ita a gidan. Da saƙonnin da aka ajiye musu akan ita ta tafi bata son Abdallah sai Amir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa da ni Nu'aima? Hajji, wallahi kin ji na rantse miki ba ni na bar saƙon nan ba. Kuma Amir da ake magana a kansa ni babu abin da ya taɓa haɗa ni da shi. Sai saƙon da ya Abdallah ke bashi ya kawo min. Rabon kuma da na sake ganin sa wallahi an fi wata 4 Hajjo. A'a. To amma shi kuma Abdullahi ya ce bai san Amir ɗin ba. Bai kuma taɓa aiko wani da saƙo wajenki ba sai Amadu. Bai taɓa ba Hajjo. Shi ya Ebin da kansa ne ya ce haka kuma? Sosai ma kuwa, a gaban kowa ya faɗa ran da al'amarin ya faru. Amma ki kwantar da hankalinki. Zainabu, ni ma dai al'amarin nan ya ɗaure min kai matuƙa. Yanda na san kina son Abdullah, ta ma za a yi ki aikata wannan abin. To amma iyayenki duk sun kasa fahimtar akwai wani ɓoyayyen al'amari da ya faru a wannan ranar. Musamman ma ɗan malam da ya ɗauki zafi sosai akan al'amarin. Hajji, dan Allah ki taimake ni. Wallahi ina son ya Ebi fiye da yadda kowa yake tunani. Dan Allah ku tausaya min, kar na rasa shi Hajjo. Idan na rasa shi mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba Zainabu, kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Mi ta addu'a, Allah na nan, kuma yana sane da komai, sannan shi ne mai yin maganin komai. Gaino Aima ta ɗaga Mahajja da ke share mata hawaye, ta kwantar da kanta a jikinta saboda yadda kan yake mata wani bala'in sara kamar zai tsage. Hajjo kaina. Hankalin Hajjo ya sake tashi, dan san ba a son ciwon kai ga Nu'aima saboda ciwonta. Saurin tada ta yi, ta ɗaga ta daga jikinta ta kwantar da ita akan kujera, tana faɗin ina zuwa, bari na amso miki maganin ki sha. Hajjo da kanta ta nufi sashen su Nu'aima, don dai yaran ba su shigo ba, sai ita da Nu'aiman kawai. Baba Malam da suna zaune a falo ta shigo, Muhammad na gefe yana homework. Da sauri suka shiga tambayar ta ko akwai abin da take buƙata. Fuskar ta babu ko ɗigon walwala ta ce su bata maganin Nu'aima, kanta ne ke ciwo. Ba ƙaramin faɗuwa gaban Umu yayi ba, amma sai ta danne, ta tashi ta je ɗakin Nu'aima ta ɗauko ɗan box ɗin da magungunan ta ke ciki, ta kawo wa Hajjo. Yana son ta je ta ga me ke faruwa da ‘yar tata, amma tana jin nauyin haka. Ga Baba Malam yayi kamar abin bai dame shi ba, ya ci gaba da shan fruit salad ɗinsa hankali kwance. Hajjo dai bata bi ta kansu ba, ta amsa ta yi ficewarta. Da kanta ta ba Nu'aima maganin, sannan ta kama ta ta kai ta bedroom ɗinta ta kwantar. Cikin amincin Allah kuwa babu jimawa bacci ya gaba da ita. Washe gari da zazzaɓi Nu'aima ta tashi, ga ciwon kai. Abin da ya tada masa hankali, doktor ɗinta ya yi tafiyar da ya ce zai yi, gashi kuma ba su nemi wancan likitan ba. An da ya kai ta asibiti wani likitan daban ya duba ta, ya ɗan yi mata abin da zai iya yi, ya tura su asibitin Dawanau. Kamar ko da yaushe Baba Malam ya ƙi yarda a kai Nu'aima Dawanau, dan a ce wasa yarinyarsa ba ciwon hauka take ba. Ya san dai an ce tana da matsala a ƙwaƙwalwa, hakan ya sa ya ɗauko fayil ɗin Nu'aima da shirin neman wancan doktor ɗin. Amma abin mamaki da al'ajabi, babu takardar da aka rubuta lambar, babu dalilinta. Aka yi ɗaiɗai da fayil ɗin, amma babu ko alamar takardar. Kamar da wasa aka shiga binciken littattafan Babu Malam da ke kusa da fayil ɗin, amma babu wannan takarda, babu alamarta. Wannan al'amari ba ƙaramin ɗaure kan kowa ya a gidan ba, musamman da ya zama a gaban kowa doktor ya ba da takardar da fayil ɗin. Wannan al'amari ya sake ɓata ran Baba Malam matuƙa, amma jarumar fuskarsa ta ƙi nuna hakan. Sai Hajjo ce ke ta faman masifa kamar za ta haɗiye harshenta. Don wannan ɗauke takardar da aka yi, ya sake tabbatar mata da akwai wani mai yin ƙulle-ƙulle a gidan da gaske. Sai dai yanda kowa ya nuna damuwarsa akan al'amarin, baka isa ka nuna zarginka kai tsaye akan kowane ne ɗin ba. Maganar gaskiya al'amarin gidan nan ya fara bani tsoro aban Nu'aima. An fa daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Dole ne a wannan karan ka san wane ne yake mana saran ɓoye. Tunda har aka iya toshe hanyar neman lafiyar Nu'aima, lallai za a iya kashe mana ita. Ta yi maganar hawaye yana zubo mata masu zafi. Zama Baba Malam da ke ta kai kawo a ɗakin yi a kusa da ya kafe ta da idanunsa da suka yi jajir shi ma saboda damuwa.
Janet, idan mun ce za mu ɗauki mataki akan wa za mu ɗauka, kuma akan me? Amma Abba Nu'aima, kar ka manta musabbabin ciwon Nu'aima. Faɗo da ita fa aka yi daga gado tun tana jaririya. Kanta ya bugu ta samu ciwo a ƙwaƙwalwarta. Ba don Allah ya taƙaita wahala ba, da za ta tashi ne cikin halin rashin hankali, kamar yadda dokto ya sanar mana. Addu'a da hikimar Ubangiji ce ta ci gaba da jagorantar lafiyar Nu'aima har ta kai wannan lokacin cikin hankalinta. Sai dai idan ciwon ya motsa mata ta yi ta wahala. Tun Nu'aima bata san ma'anar magani ba ake ɗura mata shi a ciki. Kana jin kwanaki ba don Allah ya taƙaita dokto ya farga ba, ai da hantar ta ma ta harbu da ciwo saboda yawan shan magani. Abba Nu'aima, baka tunani game da al'amarin auren nan akwai wani abu da ba mu hasaso ba kuwa? Ki yi haƙuri Jannat, kar mu zargi kowa akan al'amarinmu. Mu daure mu ci gaba da ɗaukar komai akan jarabawa ne. Duk abin da ya farko na san zai yi ƙarshe. Da Allah na dogara game da lafiyar Nu'aima. Na san kuma shi mai ji ne kuma mai gani ne. In dai ba mu da haƙƙin kowa, Allah ba zai ba kowa damar shiga haƙƙinmu ba. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu zan sake samo nambar likitan nata. Dan manta ne na ce idan yayi tafiyar ya kira mu. Kanta ta jinjina masa, hawa yana ci gaba da sauka mata. Ya saka hannu ya share mata yana murmushi, wanda shi ma iyakarsa leɓensa ne kawai. Shi kaɗai ya san me yake ji a ransa. Yana dai ƙoƙarin dannewa ne don ya samu umta kwantar da nata hankalin ko don hawan jininta.
Taɓeja. Lallai zaman wannan gida akwai cakwakiya. Ko da yake, gidan yawa dama ya gaji irin waɗannan munafurce-munafurcen da kuma ƙulle-ƙulle. To amma, a kan su Nu'aima ne kawai ake wannan al'amarin? Ko kuwa ana yi wa wasu a cikin gidan? Idan akan Nu'aima ne ita kaɗai, me yasa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.